Sunana Bishir Garba, ciyaman na 'yan kurkura na ƙaramar hukumar Katsina mai suna Naktumoros, kuma financial secretary na ita wannan ƙungiya na jiha mai suna Naktumoros, ma'ana National Commercial and Transport Motorcycle Owners and Riders Association. So alhamdulillahi, zan yi amfani da wannan dama ne in yi kira ga ainihin direbobin keke napep faɗin wannan jihar tamu da ma ƙaramar hukumar Katsina. Duba da yanayin da muka tsinci kanmu na yanayin mai, an janye tallafi, so muna kira ga ɗaukacin direbobin da muke tare da su a cikin wannan ƙungiya mai albarka da su riƙa yin iƙaya tsakaninsu da ainihin fasinja a lokacin da za su ɗauke su, domin a gudu tare a tsira tare. Idan kun yi iƙaya da mutum, ko nawa ka caje shi, to za ka kai shi inda za ka aje shi, shi ma ya sallame ka, ku rabu salaman salaman. Amma muna ƙara kira kuma wajen cajin a sanya tsoron Allah, kada ka yi amfani da wannan damar ka tsawwala ma ainihin al'umma. A sanya kuɗin nan daidai da daidai, duba da yadda ake shan mai. Idan muka kalla a baya, za ka iya shan mai na ₦1,500 zuwa 2,000 ka yi aikin ka a rana, a wuni ɗaya ka tashi. Amma yanzu alal haƙiƙa sai ka sha man da ya kai darajar 4,500 zuwa 5,000 a rana. In ma ka ce za ka yi aiki irin wancan wanda ake na yawace yawace, gaskiya zai ɗara ma haka. So bisa ga wannan muke kira ga al'ummarmu da su ƙara sanya haƙuri a cikin wannan sana'a, kuma duk wanda za ka ɗauka ka tabbatar da kun yi iƙaya da shi. Sannan ta ɓangaren su kansu fasinja, muna kira gare su da su diba su ma wannan al'amari ya taɓa su, duk da mun san akwai yanayin da ake ciki, amma duk inda ya kamata a je ana kai ka ₦50, ka san yanzu aƙalla sai ka biya ₦100. Inda ake kai ka ₦100, ka san sai ka biya ₦200 ko 150. So duk irin wannan al'amuran yana da kyau mu diba su domin a gudu tare a tsira tare. Sannan ta ɓangaren da muke son in ƙara amfani da damar in yi kira ga su masu wannan dukiya, wanda a daidai wannan gaɓar yanzu idan muka kalli wahalar man da ake, so direban da ke hawan kurkura yana yin haya purchase. So aƙalla idan zai yi aiki duk ranar duniya sai ya samu kuɗin da suka kai darajar ₦8,000, 8,500 zuwa 9,000. To shine zai iya shan mai ya cire wannan balance na shi wannan 'yar kurkurai, sannan ƙila ya samu abin da zai ɗan ci ko ya taimaka ma wani. Magana a ce ya ajiye yanzu ba ta ita ake ba. So bisa ga wannan dalilin muke kira ga su kansu ainihin owners ɗin da su diba wannan al'amari, su kalli baya cewa ana tafiya lami lafiya ba tare da ana ba da tangarɗa ba ga yana sakin damuwa. Wannan wani yanayi ne muka tsinci kanmu a ciki wanda dukkaninmu za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ne domin a ga an fita daga ainihin wannan yanayi. Za a iya amfani da wannan daman ta kiran direban ka, ku zauna tsakaninka da shi ku yi maslaha, wanda mun san cewa wahala ba za ta ɗore ba kuma daɗi ma ba zai ɗore ba. Wanda muna fata insha Allahu zuwa gaba wannan man za a samu sauƙin shi ko kuma a samu wata hanya wacce za ta rage ma wannan al'amarin raɗaɗi da ya taɓa kowane ainihin mai rayuwa a cikin wannan al'amari.